Bismillahi Rahmanir Rahim. Muhibba, kashi na 18. Bata gama tunanin ba ta ji Zara ta janyo hannunta tana faɗin, "Please tiya ki duba babana." Kamar raƙumi da akala haka Muhibba ke bin Zahra har ta dukar da ita ƙasa gaban Yarima Mahmud da ke zaune a gadon Zahra, ya tsare Muhibba da idanu kamar mai karanta wani abu. Ko ƙyafta ido bai yi, sai duban fuskarta kawai yake, wanda hakan ba ƙaramar daburar da Muhibban yayi ba. Bata san dalili ba, amma duban da yake mata na matuƙar tasiri a cikin ƙwaƙwalwarta har ma da ilahirin jikinta. Ta haɗiye zuciya da kyar, sanda Zahra ta yi wa mahaifin nata alama da ya miƙo hannunsa mai ciwo. Kamar ba zai miƙa hannun ba, har sai da Muhibba ta ɗago daradaran idanunta da rauni ya bayyana a cikinsu, lokaci guda tana mai dubansa. Ƙwayar idanunsa suka haɗe waje guda, ta yi saurin sadda nata ƙasa, yayin da Mahmud ya yi ƙoƙarin miƙa hannunsa kamar wanda ya tuna wani abu. Ta ba hannun nasa da kallo, wai ita ce za ta rufe masa ciwon. Lallai Zara ta jefa ta a tsaka mai wuya. Ta yaya za ta soma treating ɗin ciwon babban maƙiyinta? Dan take duk abubuwan da suka faru da ita suka shiga dawo mata. Tsananin tsanarsa na buga zuciyarta da kwanyarta. Jan hannun Zara ta yi a kafaɗarta tana furta, "Are you alright?" Muhibba ta yi saurin daidaita kanta tana sakarwa Zara murmushi. "Yes, let's clean your father's wound. Ungo, karɓi wannan ki warware min a nutse." Ta ƙarashe tana mai danƙa mata roll ɗin bandage. Babu musu Zara ta amsa cikin sauri tana furta, "Sure." Take ta soma kamar yadda Muhibba ta umarce ta. Shi ko Mahmud sai suka zamar masa kamar TV. Sosai suka yi masa kyau. Yadda suke gudanar da al'amuransu ya shagalar da shi sosai da kallon su. Har sai da ya ji zugin shigar magani da ke naɗe da cotton wool ɗin ciwon. Ya ɗan saki ƙara kaɗan yana mai dunƙule hannun nasa da zugi ya ratsa, wanda tuni ashe ya haɗe da hannunta. Kamar wacce aka zabura haka ta ɗago manyan idanunta tana dubansa, ƙirjinta na ci gaba da bugu. Shi ɗin ma ita yake duba, fuskar nan a matuƙar ɗaure, da alama bai ma kula da abin da ya yi ba. Duban da yake mata irin kamar da gayya take zuba maganin a cikin ciwon nasa. Ita ma ɗin fuskarta a matuƙar ɗaure take dubansa, tana jin yatsunta cikin nasa da ya ƙi saki. Ko da uban doma ya rakiyar Maji Daɗi zuwa bakin ƙofar fada, bincika Maji Daɗi ya shiga motarsa, yana ci gaba da fitar da huci. Sai dai ga tsananin mamakinsa, yana shiga cikin motar ya tozali da mutum zaune a gefen mai zaman banza, sai faman sakin murmushi yake. Shaye da tsananin mamaki Maji Daɗi ya ce, "Kai, ya aka ka shigo min mota?" Yazid da ke ci gaba da sakin murmushi yana shafa haɓasa a hankali, ya gyara zamansa yana faɗin, "Ba wannan zaka tambaye ni ba. Kamata ya ka tambaye ni me ya shigo da ni cikin motarka, ba yadda aka yi na shigo ba. Amma kafin nan, ci gaba da tuƙi, mu fita daga nan wajen don ina so mu magana a wani waje daban. Ni da kai muna da abubuwa da dama da za mu tattauna a kai." Ya ƙara shi da shi'umin murmushi akan fuskarsa. Maji Daɗi da har lokacin mamaki bai sake shi ba, ya kwashe daƙiƙa yana duban Yazid, haɗi da karantarsa, kana ya finciki mota suka fice daga wajen gaba ɗaya. Zara ke warware bandejin tana faɗin ashe dai za ta iya aikin asibiti ita ma. Sai faman zuba surutunta take da alama bata ma lura da abin da ke wakana tsakanin babanta da Muhibba ba. Tana gama warwarewa ta ɗago fuska tana miƙa Muhibba bandejin tare da faɗin, "Gashi nan na gama." Sai ta yi birki da kalamanta, tana bin su da kallo. Ta dubi wannan ta kuma dubi wancan, mamaki kwance akan fuskarta. Lokaci guda zuciyarta ta ayyana mata wani abu. Take ta ji murmushi na zuwa kan fuskarta. "Hello," Zara ta furta tana duban su su duka biyun. A ɗan daburce Muhibba ta yi saurin danna ragowar maganin da ke riƙe a hannunta cikin ciwon nasa, wanda ya sa Muhammad saurin sakin hannunta yana mai yarfe hannun nasa cikin dakewa kamar ba shi ne ya shagala da kallonta ba. Muhibba ta wayance da faɗin, "Oh, so sorry, Your Highness. Da zafi ne?" Da ya tambaya tana dubansa. Bai ce komai ba sai kau da fuskarsa da ya kaɗan. Zara na faɗin ya miƙo hannun nasa ta rufe masa ciwon. Sai da ya dubi ‘yar tasa kamar mai son yin magana, sai kuma ya maido da dubansa ga Muhibba da ke ƙoƙarin daidaita bandejin. Kana ganin ta kasan ba daidai take ba, gaba ɗaya ma hannunta rawa yake. Zara ta tsare mahaifin nata da ido, har lokacin siritaccen murmushi na kan fuskarta. A hankali ta furta, "Fa, hannunka." Ta ƙarashe tana mai masa nuni da cewa ya miƙo hannun. Dan sauke huci yayi a hankali, kana ya miƙa hannun nasa a hankali kamar mai tsoron miƙowa. Hannunta bai daina rawa ba sanda take ƙoƙarin ɗaura masa bandage ɗin. Ga ƙirjinta da ke ci gaba da bugawa kamar zai tsage. Addu'a kawai take Allah ya bata jarumta. Shi kam idanunsa kyam akan ta yana kallon yadda take nannaɗe masa hannun da bandeji tana ƙoƙarin rufe ciwon cikin tsanaki, duk da rawa da hannunta ke yi. Sai da ta gama lulluɓe hannun da bandage tsaf, kana ta ɗago idanunta masu alamun rauni tana dubansa. Suka kuwa haɗa ido, ta yi saurin kau da fuska gefe tana mai furzar da huci a hankali. Zara ta soma ƙoƙarin tattara kit ɗin, sai dai tuni Muhibba ta amshe tana faɗin ta bari kawai za ta yi.
Da har ga Allah ji tai tana Allah Allah ta tashi ta bar wajen. Bata ko jira amsa Zara ba, tuni ta soma tattare box ɗin cikin tsananin sauri, kana ta miƙe tana mai excusing ɗin kanta. A tare suka bi ta da kallo daga Mahmud har Zaran. Kana Zara ta maido da dubanta ga mahaifinta. Tana da kirki, ko ba haka ba? Ta faɗi tana duban mahaifinta. Jinjina mata kai a hankali, har lokacin ba zai iya cewa ga abin da yake ji a cikin zuciyarsa ba. Ƙarar da wayar salulansa ta yi a cikin aljihu ne ya dawo da shi daga duniyar tunanin da ya yi nisa. Ya sa hannunsa mara ciwon ya ciro wayar a cikin aljihu. Turaki ne mai kiran nasa. Da hanzari ya miƙe yana mai ƙoƙarin kare wayar a kunne. Zara ta bi mahaifin nata da kallo har ya fice. Ita dai kam ta hango wani abu tsakanin faɗinta da Tiya Hibba. Da a ce hasashenta zai tabbata, da sai ta fi kowa farin ciki. Amma tana da ta fa ya canza, akwai abin da yake ɓoye mata. Sai ta ji jikinta gaba ɗaya ya sanyi. Idan har zarginta a kansa ya tabbata, to kuwa Tiya Hibba bata cancanci miji irin mahaifinta ba. Domin ita ɗin mutuniyar arziki ce, ba kamar mahaifinta da ke da tarin shakku da kokonto a kansa ba. Ta limshe idanunta a hankali tana mai sulalewa a kan gado. A ɓangaren Muhibba, tana ficewa bata zarce ko ina ba sai masaukinta. Da ya zaune akan gado tana mai da numfashi ɗaya na bin ɗaya. Da ta sani bata duba mai ciwonsa ba, da ta bashi jinin shi ya tsiyaye ya mutu. Abin da ya fi cancanta da shi kenan. Me yasa bata ƙyale shi jinin shi ya ta kwaranya ba? Da ya gajeren tsaki a hankali tana tuna yau ɗin taimako biyu ta yi wa Mahmud, wanda duk bai cancanta ba. Na farko tsallake tugo Rahima, sannan ga gyara masa hannunsa da ta yi. Tunanin abin sai ya sa ta ji kamar yanzu ne ma take rufe ciwon Mahmud. Komai ya shiga dawo mata daki-daki. Ta yi saurin rintsa idanunta da ƙarfin gaske tana mai shafa fuskarta da duka tafukan hannayenta. Ware idanunta da za ta yi tozali da ɗigon jinin Mahmud ɗin a cikin hannunta. Ta yi ƙuri tana kallon ɗigon jinin da tuni ya bushe a cikin tafin hannunta. Kirjinta bai daina bugawa ba. Ta yi saurin faɗawa toilet. Ta buɗe wa tafukan hannun nata ruwa tana mai dirje su da ƙarfin gaske kamar za ta cire fatar su. Sai da ta ɗebi lokaci tana wanke hannun nata, duk da jinin ya fita. Kana ta ɗebi ruwa cikin tafukan hannun nata ta wanke fuskarta har sau uku. Lokaci guda ta yi ƙuri tana duban fuskarta a cikin madubi. Ta janyo ɗan ƙaramin tawul ta goge fuskarta ta da shi. Kana ta nufo ɗaki. Ta ɗauki wayarta, lokaci guda ta yi dialing layin Ansar. Cikin sauri kuma ta katse kiran, sai dai tuni ya shiga. Ta koma kan gado ta zauna tana tunanin to me ma za ta ce wa Ansar ɗin. Ta kuma lamshe idanunta a hankali tana juya waya a cikin hannunta. Kamar daga sama sai ganin kiran nasa ta yi. Ta ɗago fuskar waya tana duba sunan Ansar da ke kira. Kamar ba za ta ɗaga ba, sai kuma ta ɗaga cikin kasalalliyar murya. Daga ɗaya ɓangaren Ansar ya amsa sallamarta yana mai tambaya ta ko tana lafiya. Kamar dai babu wani abu da ya faru, haka ne yake amsa wayar. Cike da borin kunya Muhibba ta ce, "Me yasa ka kira? The last time I checked, fushi kake yi da ni, kuma ka ce ba za ka sake kira na ba." Murmushi ya kaɗan, kana ya ce, "And the last time I checked, ke kika soma kira na. So tell me, what is wrong this time? Na san haka kawai ba za ki kira ni ba. You must have a reason. Faɗa min, me ya faru?" Tare wasu da idanu a hankali, kana ta ce, "Yanzu haka ka ɗauke ni? Ba zan kira ka ba sai da dalili? Ni ba kiran ka ne ba. Idan kuma na kira ka ban san na yi ba." Ta ƙara shi cikin faɗa. Ya kuma murmusa a hankali, kana ya ce, "Alright, fine. Na ji biki kira ni ba. Na kira ki, sannan kuma ni na tambaye ki ki sanar da ni abin da ke faruwa. Is there anything I can do to help?" Furzar da huci ta yi a hankali kana ta ce, "Suna so su bincike ni ne. Ansar, suna shirya yadda za su bibiye ni ne. Suna so su yi bincike a kaina." A taƙaice ta labarta masa tattaunawar Mahmud da Rahima da ta ji. Ta ƙara shi tana mai dafe goshinta da hannu guda. Kamar wanda yake ganin ta ya ce, "Just calm down and take a deep breath. As long as ina tare da ke, ba zan bari su san ko wace ce ke ba. Kar ki damu, kin ji? Just leave it to me. I will take care of that. Abin da kawai nake so da ke shine ki ci gaba da kula. Kar ki ba su wata ƙofa da za su fahimci ko ke wace ce. Kin ji ko?" Ta jinjina masa kai a hankali. "Insha Allah, ba zan ba su ba. Thank you, doctor. Thank you for always having my back." Suna gama waya da Ansar ya ture file ɗin gabansa yana ɗan dukan kansa da pen. Bai da lokacin tsayawa yin faɗa ko fushi da Muhibba. Ya fi kowa Allah Allah ta gama wannan mission ɗin nata, ta dawo a yi magana auren su once and for all. Dole ya haƙuri da duk wani fushi da faɗa, ya aje komai a gefe, ya taimaka mata ta ida wannan so-called mission ɗin nata. Dan idan ba haka ba, Dumo yana biye mata suna yin faɗa. Dumo yawan lokacin da za ta ɗauka cikin masarautar nan yana ƙaruwa. Ya kuma furzar da huci a hankali, yana mai ba da izini ga patient ɗinsa na gaba ya shigo. A ɓangaren Muhibba kuwa zuciyarta ne ta yi wasai, dan ta san Ansar zai toshe duk wata ƙofa da su Rahima za su bi a makarantar nan su gano asalinta. Yanzu abin da ya rage mata shine Ta yi monitoring ɗin duk wani move ɗin Rahima. Idan son samu nema ta shige jikinta sosai, ta sami yardar su, duk da ta san hakan abu ne mai matuƙar wuya. Tunda tun farkon haɗuwarsu babu jituwa sam a tsakaninsu, musamman da yake Rahima gani take kamar ta shigo masarautar ne don ta ƙwace mata masoyinta Yarima Mahmud. Don haka shiga jikin Rahima zai mata matuƙar wahala. Ta furzar da huci a hankali tana mai sake-sake a cikin zuciyarta, haɗi da neman mafita. A can falo Mahmud ne tsaye yana duban Turaki hannayensa harɗe ta baya. Sai da ya kuma takowa kaɗan, kana ya ja ya tsaya. Turaki, bana shakka su fahimci cewa ni ne bakon buzu. Abu guda ne zai sa ba zan bayyana masa kaina a matsayin bakon buzu ba. Ni ma akwai abin da nake bincike a cikin gidan. Sannan akwai abin da nake son fahimta game da ciwon Baba Wambai. Idan har da gaske akwai wani abin da Baba Wambai ya sani game da abubuwan da suka jima suna faruwa a gidan nan, kaga babu makawa za a nemi a ɓadda shi ta kowace hanya ne, ko kuma a hana shi yin magana. Anything is possible a gidan nan. Za su iya yin komai don su saka shi ya shiru, don sirrinsu ya rufu. So kaga dole ne in ƙara taka tsantsan in har ina so in samu amsoshin da na jima ina nema. Jinjina kai Turaki a hankali ya ce, wannan gaskiya ne, Your Highness. To yanzu me kake shirya? Dan dubansa da wutsiyar idanu Mahmud ya kana ya kau da fuska kaɗan. Lokaci zai sanar da mu, ya faɗi yana mai zama cikin kujera. Turaki ya ma abokin nasa ƙuri, kana ya ce, to shi maji daɗi fa, ya za ka yi da shi? Na tabbatar ba zai fasa abin da ya soma ba. Tunda har ya soma kutsowa cikin fada ɗauke da makami. Sannan na tabbata a shirye yake sosai. Ba tare da ya dube shi ba yake furta, zan ƙyale shi ya ci gaba da bincikensa. A hanyar yin binciken nasa ne ni kuma zan samu wani abu da zai min amfani. Wannan na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa na ce a ƙyale shi. Babu mamaki wani na bibiyar duk abubuwan da nake tsawon lokacin nan. Ta yiwu akwai wanda ya san cewa ni ne bakon buzu, sai dai ba zai iya fitowa ya faɗi ba, dan shi ma mafita yake nema wa kansa. Ta yiwu ya fahimci ina gab da tono gaskiya, shi ne zai ce bari ya rufe bakin Baba Wambai ta wannan hanyar. Amma koma menene, zan tabbatar da cewar ina taku ɗaya gaba da su. Ya ƙarashe yana mai duban Turakin. Turaki ya murmusa kaɗan cike da jin daɗi, yana mai jinjina kai. Lokaci guda yake ci gaba da yaba zurfin tunanin abokin nasa. Tabbas ya yarda Mahmud zai zakulo duk wanda suke da hannu a cikin manaƙisar wannan gida. Yarima Mahmud ya ɗauki glass cup ɗin da ke aje a gefensa na dama kan ɗan ƙaramin tebul ɗin da ke tsakanin kujeru biyu, ya kurɓa. Har lokacin ƙuri ya ma waje guda, yana mai murza bandage ɗin da ke ɗaure a hannunsa. Soma murza bandage ɗin ke da wuya, tunaninta ya faɗo zuciyarsa. Take soma tuna duk abubuwan da suka faru daki-daki. Sanda take goge masa ciwon da kuma sanda take rufe tafin hannun nasa da bandeji. A karo na farko da ya saki murmushi tun bayan abubuwan nan da ke faruwa. Turaki ya masa ƙuri ganin ya ƙura waje guda idanu, kuma yana sakin sirtaccen murmushi mai taushi wanda sai ka kula zaka fahimci haka. Sallama Uban Doma ne ya dawo da shi daga duniyar tunanin da ya tafi. Uban Doma ya zube a ƙasa yana kwasa gaisuwa. Na yake sanar da Yarima Mahmud Giwa ta yi aiken jakadiya cewa tana son ganin Yarima. Jinjina masa kai alamun amsawa. Turaki ne ya soma miƙewa, suka yi sallama, kana suka jera a tare suka fito. Suka tsaya nan cikin haraba sashen Mahmud ɗin. Yarima Mahmud ya ci gaba da faɗin, wani aiki nake son ka min, Turaki. Turaki ya jinjina kai, duk abin da mai martaba ya ce. Jinjina kai Mahmud ɗin yayi, haɗi da yin gyaran murya kaɗan. Jafar. Turaki ya dube shi da mamaki, yana jiran ya ji mai Mahmud ɗin zai ɗaura. Turaki, ina son ka nemo min private detective wanda zai bincike akan ina Jafar yake. Duk inda Jafar ya shiga ya fita ina son a samo shi. Za ka iya min haka? Turaki ya jinjina kai. Ƙwarai kuwa, Your Highness, ka bar komai a hannuna. Zan kula da wannan, ranka ya daɗe. Mahmud ya kuma jinjina kai, kana suka yi musabiha, haɗi da sallama, Turaki na faɗin sai ya ji daga gare shi. Kallo guda za ka yi mata ka fahimci tana cikin tsananin tashin hankali. Aiko Mahmud na shigowa Giwa ta ƙaraso gare shi tana janyo hannunsa mai ciwon tana faɗin, Sadauki, lafiya kake? Shin ta yaya wannan mahaukacin yaron zai shigo har cikin gidan da ya mana wannan wulaƙancin? To wannan masarautar ba za ta lamunta ba. Ya zama dole a hukunta shi. Ta ƙarashe cikin tsananin huci cike da tashin hankali. Kafaɗinta Mahmud ya kamo ya zauna da ita akan kushin a hankali. Lokaci guda yake furta, take it easy mami. Ki kwantar da hankalinki. Ba na son kina saka irin wannan damuwa a cikin zuciyarki. Giwa ta ɗan ce fuska. Shikenan sai in zuba idanu su saka ka a gaba? Kai ma ka san ba zan iya hakan ba, Sadauki. Ta ƙarashe cike da kulawa. Nusa kaɗan yayi, kana ya ce, mami, a gida irin namu, dole a saba da irin waɗannan abubuwan. So ba wani abu ba ne insha Allah. Ta miƙe daga zaunen da take tana mai karantarsa. A hankali take zagaye ɗakin har ta ƙaraso gabansa ta tsaya. Sadauki, Me yasa ka ƙi amsa sarauta? Mami, ina da manufata da shirina, ya faɗi kansa tsaye. Giwa ta haɗi yawu da kyar, za ta yi magana kenan Jamal ya shigo da sallama. Dubansa yake da alamun tambaya akan fuskarsa, dan tuni ya karanci halin da mahaifiyar tasa ke ciki. Shi ɗin ya santa sosai, wanda idan tana cikin tashin hankali zai iya faɗi, haka idan tana cikin farin ciki da annashuwa zai iya faɗi. Shi ɗin ya san kowane motsi na mahaifiyarsu. Jamal na shigowa Mahmud ya sallama da Giwa ya fice, suka bi bayansa da kallo har ya ɓace musu daga gani ita da Jamal. Yarima Mahmud na fita Jamal ya ƙaraso da sauri yana tambaya ta me ke faruwa. Giwa ta ƙarasa ta zauna akan kujerarta na alfarma. Gwarzo, ta ambato sunan Jamal cikin kakkausan murya. Ya ƙaraso ya duka a gabanta yana mai dubanta cike da kulawa. Ina son ka ji hankalin ɗan uwanka Mahmud ya amince ya amshi sarautar nan. Idan ba haka ba muna ji muna gani sarautar nan za ta kubce mana. Za ta kubce mana daga gidan nan. Duk abubuwan da muka jima muna yi ya tashi a banza. Za mu fice daga gidan nan cikin ƙasƙanci da tozarci. Na san ba za ka so hakan ba ɗana. Ta ƙarashe tana mai masa wani irin duba. A hankali ya shiga jinjina kansa. Mami, kar ki damu. Zan yi duk abin da zan yi ya amince ya amshi sarautar nan. Bayan abin da ya faru a cikin fada, ya zama dole ya amshi sarautar nan. Ko dan ya kare martaba ahalinmu da kuma gidanmu. Giwa ta jinjina kai, su duka biyun suna masu duban juna. Tafiya mai nisa maji daɗi kamar masu barin gari. Sai da suka je wajen gari inda babu mutane sosai ya jaye fakin. Ya kai kaito yana duban yanzu da ke zaune a gefensa. Ina sauraron ka, me kake nema a wajena kana jinin Abdul Jabbar? Bari mu sa kaɗan Yazid ya. Abin da kake nema ni ma shi nake nema. Kujeran mulki. Maji daɗi ya dube shi da mamaki, lokaci guda ya saki murmushin raina hankali. To me kake so na maka? Ai ɗan uwanka Mahmud ya kamata ka je ka samu da wannan batu amma ba ni ba. Bari mu sawa Yazid ya kuma yi. Ya gyara zamansa a cikin kujera yana faɗin kana tunanin ni da kai za mu samu sarautar ne muddin Mahmud na tsakani? Da rage girman idanunsa maji daɗi yana mai girgiza kai. Ban fahimce ka ba. Go straight to the point. Yanzu da ya shafa haɓarsa kaɗan. Abu guda nake nufi mai tarayya a kai don cika burinmu. Mu kai ɗan uwana ƙasa. Ya yi magana yana tsare maji daɗi da idanu, wannan shi'umin murmushin bai bar kan fuskarsa ba. Bazawarin murmushi maji daɗi a karo na biyu. Ya gyara zamansa sosai yana duban Yazid da ya kafe shi da idanu babu alamun wasa a tattare da shi. Ni za ka raina hankali? So kake kai amfani da ni wajen cimma burinka? Kai ɗin kana tunanin zan barka kai amfani da ni ne? Har abada ba zan taɓa amincewa da wani cikin zuriya Abdul Jabbar ba. Ya ƙarashe cikin tsananin huci. Shi umman murmushin na Yazid ya kuma yi a karo na ba adadi. Ya ci gaba da faɗin a cikin wannan yaƙin ka fi buƙatar abu da yawa fiye da ni. Zan maka amfani fiye da yadda za ka min. Ka san an ce da ɗan gari akan ci gari. Ba za ka taɓa samun karagar nan ba ba tare da taimakon ɗaya daga cikin ahalin Abdul Jabbar ba. Idan baka amince min ba, haka kana ji kana gani sarautar nan ba za ta taɓa koma gidanku ba. Idan yayana Mahmud ya gama zamaninsa, ni ne zan amshi mulkin ba kai ba. Haka idan na gama, magajina, ɗana ko ɗaya daga cikin ƙannena shi zai amshi mulkin. Kamar yadda Baba Wambai ya tsufa bai gaji gidansu ba, tarihin abin da ya faru da shi zai maimaita kanshi a kanka. Kaga har abada jininku ba za su samu wannan sarauta ba. Amma idan ka amince mu muka haɗa ƙarfi da ƙarfe muka yaƙi Mahmud, yaƙin neman sarauta zai tsaya tsakaninmu ne mu biyu, ni da kuma kai. Ya ɗan yi fasali yana duban maji daɗi da tuni ya afka a tarkonsa. Ya kuma sake murmushin nan nasa, kana ya miƙa hannu ya ɗauki takobin maji daɗi da hannu guda, ya ɗaga ta sama yana jujjuya ta a hankali. Ya ƙare mata kallo, lokaci guda yake ci gaba da sakin murmushi, yana furta takobi za ta maye gurbin Mahmud a tsakaninmu, domin ko ita ce za ta fitar da jarumi a cikin mu biyu. Takobi za ta tantance jarumi a cikinmu. Ita za ta tantance waye ya dace da riƙon sarauta wannan masarautar. Ya ƙara shi yana ɗora bakin takobin a saitin wuyar maji daɗi, murmushi bai bar kan fuskarsa ba. Murmushi maji daɗi maye, kana ya ce kana tunanin za ka iya karawa da ni? Haɓar maji daɗi kaɗan ya kama, daidai lokacin da yake yawo da makamin a saitin wuyan maji daɗi. Lokaci guda yake furta babu alamun ragwanci ga mutumin da ya nuna abokin karawarsa da makami har ya nasarar saita makamin a makoshinsa. Zan iya yanka maƙogaranka yanzu a nan, a take. Amma ba zan yi hakan ba, dan na fi son mu kara a filin daga inda babu dakarun da za su kawo mana ɗauki. Takobi ce kaɗai za ta yi magana a tsakaninmu. Ya ƙara shi yana mai cire takobin daga wuyan maji daɗi. Wani murmushin raina hankali maji daɗi yana mai jinjina kai. Finally, an samu jinin Abdul mai tunani irin nawa. Jarumi ne ya cancanci yin sarautar wannan masarautar. Kamar yadda ka ce, takobi za ta raba gardama a tsakaninmu a filin daga.
Za mu dawo da tsohon al'adar kakanni da kakanninmu, wanda jarumi ne kaɗai ke yin sarauta. Na ji daɗin wannan shawara ta kai Yarima Yazid. To amma wani hanzari ba gudu ba. Shin kana tunanin masarauta za ta amince da dawo da wannan al'adar? Al'adar da aka jima da kashe ta a wannan masarauta tamu? Gajeren murmushi Yazid ya kana ya ce, kai dai mu yi ƙoƙarin kawar da Mahmud a tsakani. Duk abin da zai zo daga baya mai sauƙi ne. Partners? Ya ƙarishe yana mai miƙa masa hannu alamun musabiha. Maji daɗi ya miƙo masa hannu suka yi musabiha, yana mai jinjina kai yake furta partners. Daga nan suka yi sallama da Yazid, inda Yazid ɗin ya kira abokinsa Zayyad. Ya zo ya ɗauke shi, yayin da tuni maji daɗi ya tafiyarsa, don ba za su so a gansu tare ba. Zayyad ya ƙaraso da mamaki yana duban Yazid ɗin, sanda ya buɗe murfin mota ya shiga. Ranka ya daɗe, wai me ya faru ne? What really happened? Why are you here all alone? Ina motarka? Ina hadimanka? Ko tambaya guda Yazid bai amsa ba, sai ci gaba da sakin murmushi kawai da yake. Lokaci guda yake furta, na kusa kawar da babban matsala ta. Ya ƙarashe yana sakin murmushin nan nasa. Abin dariya, wai yaro ya tsinci haƙori. An haɗa ƙarfi tsakanin Yarima Yazid da maji daɗi za a yaƙi Yarima Mahmud. Anya wannan hanya ce mai ɓullewa kuwa? Masu saurare, anya wannan haɗin gwiwa ƙaiƙayi ba zai koma kan masheƙiya ba kuwa? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.